To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau gidan TV Hijira ya halarci wannan gidan ta'aziyya inda za mu ɗan zazzanta da ragowar mutane kamar irin jaruman cikin wannan shiri Izzar So. To, ga ragowar wasu daga cikin jaruman, za mu ɗan ji ta bakin su yadda suka ji game da wannan mutuwa da ta riske su. Wanda irin kuma gudunmuwa za su ba da ta addu'a da kuma haƙurƙurtar da masoyansu masu bibiyarsu a cikin wannan shiri da ake na wa'azantarwa. To malama, ko za ki iya gaya wa masu kallon mu sunanki?
Assalamu alaikum. Da farko dai suna na Hassana Musa Twins, wacce aka fi sani da Samira a cikin shirin Izzar So.
Wane saƙo za ki tura, ya kuma kika ji game da wannan rashi da kuka yi na darakta?
Gaskiya duk wanda ya ji mutuwar darakta zai ji wani iri a zuciyarsa a matsayinsa na mutumin arziki, mutumin kirki wanda kowa yake yabansa. Amma kuma za a yi kukan rashinsa, amma kuma idan aka tuna wani abu irin wannan mutuwar ita kowa yake fata ya yi ta. To sai dai a yi masa fatan alheri, sai dai kuma a yi kukan rashi, amma shi gaskiya tasa ta yi kyau, ya dace. Allah ya sa mu ma mu yi kyakkyawan ƙarshe.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma kina ganin cewar kuna sa ran da samun kulawa kamar yadda na ga darakta yana ɗawainiya da ku a shirin gaba?
Ito muna sa rai. Muna sa rai insha Allah. Shi dai muna masa fatan alheri, sannan kuma muna ba ƴan uwansa da zuri'arsa haƙuri. Allah Ubangiji ya ba su haƙurin jure rashi. Allah ya albarkaci zuri'ar da ya bari. Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya sa ya dace.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Nagode.
To jaruma, za ki iya gaya wa masu kallon mu sunanki?
Da farko dai suna na Hauwa Yusuf Muhammad, wacce aka fi sani da Alawiya a cikin shirin Izzar So.
Masha Allah. To me za ki isar da saƙo na rashi da wanda da aka yi na shahararren darakta na wannan shirin naku?
Ai rashi ba mu kaɗai ba ne ba. Shi duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san an yi rashi. Tabbas an yi rashi. Duk wanda ya dogara da Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
to hakika ya san mutuwar ta taɓa kowa.
A yi haƙuri, a yi haƙuri. To saƙo na addu'a da za ki tura ga masoyanku masu kallon wannan shirin.
Ina yi mana gabaki ɗaya ta'aziyya, sannan ina yi ma ahalinsa. Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'ar da ya bari. Allah Ubangiji ya sada sa da masoyansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mutuwa ta kasance mashi hutu.
Muna godiya jaruma, a yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Ki gabatarwa da masu kallon mu sunanki, kuma ke ma kina ɗaya daga cikin jaruma a cikin wannan shirin ne?
Eh, haka ne. Kawai dai so abubuwan yau da kullum dai suka hana ni zuwa daga bayan nan. Farko sunana Aisha Funtuwa. Ina cikin jaruman Izzar So. Kawai dai abubuwa na yau da kullum ne suka hana ni zuwa.
To fatan alkhairi ga masoyanku masu kallon shirin da kuma ba su haƙuri na wannan rashi da kuka yi.
To masoya dai su yi haƙuri, za a ci gaba kamar yadda suka sani. Insha Allahu. Kuma iyalan shi da ahalin musulmi baki ɗaya an mana rashi. Masoyin manzon Allah Nura Mustapha waye sallallahu alaihi wasallam, masoyin mu baki ɗaya ya tafi. Gaskiya Izzar So kan muna tunanin zai samu tangarɗa ne, amma dai in Allah yadda tun da dai akwai wasu daga ciki za a ci gaba kamar yadda suka sani. Kamar yadda aka saba kallo. Shi kuma darakto, Allah ya yafe masa, ya gafarta masa.
To.
Allah ya haɗa shi da Allah ya sa ya daɗe da haɗuwa da abin ƙaunarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tashi ta yi kyau. Allah ya sa mu ma mu cika da imani.
To masha Allah, muna godiya. Jaruma, sunanki?
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Muhammad, wadda aka sani da Safiya a cikin fim ɗin Izzar So.
To Malama Aisha, ya kika riski kanki game da wannan labari da kika ji, ya kika riski kanki, ya kika ji a cikin zuciyarki?
Ba zan iya misalta yadda na ji ba. Tabbas mun yi rashi domin bango ya faɗi. Shi ne a matsayin ubanmu, mai faɗa mana gaskiya, mai nusar da mu mu ba ma aiki, mai hana mu mummunan aiki. Tabbas ba za mu samu kamar sa ba. Ba abin da nake tunawa sai asuba da muka yi waya da shi. Shi ne mutum na farko wanda yake tada ni in yi sallar asuba. Amma a kwanakin nan na yi rashi.
Amma idan na tuna cewa ya haɗu da ma'aiki, sai abin ya sa ni farin ciki. Domin tabbas yana tare da masoyinsa, insha Allah. Kuma muna ba mu zuri'arsa haƙuri, domin ba su kaɗai aka yi mana rashi ba, mu ma an mana rashi.
Masha Allah. To, wane irin saƙo za ki iya turawa na haƙurƙurtar da abokanan aikinki da daɗaɗɗen kalamai wajen tausasa zuciyarsu da haƙuri da wannan shirin, kuma kuna ganin cewar za ku iya samun darakta wanda zai ci gaba da tafi da wannan shirin irin yadda kamar kwatankwacin yadda shi wannan darakta yake muku?
Sai dai a kwatanta, sai dai a kwatanta. Amma ina son mu yi amfani da kalmomin da yake gaya mana. Haƙuri, juriya, bin tafarkin Allah, barin sabo. Ina ba mu shawara, ‘yan uwanmu, da akan mu ɗora akan inda ya ɗora mu. Kada mu yi wasa da maganarsa, domin maganarsa za ta mana amfani.
Kuna ji dai, kuna sauraron saƙo daga bakin jaruman cikin shirin Izzar So. To, muna wannan gidan TV na Hijira yana muku ta'aziyya, yana kuma ƙara ba ku haƙuri game da wannan rashin da kuka yi. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba mu gudunmuwa wajen tattaunawa da ku jin ba'asin ku. To, kullu amin wa antum bi khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.